Zalla Sheikh Nasiru Kabara ya naɗa shi shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano. To shi ma wannan muna godiya ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na ga masana suna cewa ya aje ƙwarya a daidai inda ya kamata ya ajiye ta, nuna cewa mun yi mamaki me ya haɗa malamin hadisi, malamin addinin Musulunci da shirin fim ko kuma tantance fina-finai. Da tace hadisai ne sai mu ce to dama layinsa ne. To amma kuma aka ce zai tace, wato ainihin shine shugaban hukumar tace fina-finai. To muna roƙon Allah ya sa mu dace. To kaga an haɗa shi da aiki, malamin hadisi kuma da ya koma tace fina-finai, kaga ai ban sani ba dai gaba aka ci ko baya aka ci, Allahu a'lamu. To amma dai a matsayin mu na almajirai, tun da dai dan uwanmu ne malami, muna mai girma gwamnan Kano addu'a da ya bawa wannan shehu malami, shehul hadis, wato wannan babban mukami a fannin fina-finai na wasan kwaikwayo. Allah ya saka wa Abba Kabir Yusuf da alkhairi. Akwai Honorable Mustapha Yariman Damau, dan majalisa mai wakiltar Ikara da Kubau, wanda shi ma a safiyar nan ta yau akwai wasu makabartu guda biyu a gundumar Fala da kuma wato ainihin Saya-Saya da suke cikin karamar hukumar Ikara, wanda makabartunsu sun cika, babu inda za a binne mutane. Suka yi requesting na kuɗi domin su faɗaɗa waɗannan makabartu da gonakin da suke kusa da gurin. Nan take mai girma Honorable Mustapha Yariman Damau ya karɓi wannan ƙorafi nasu kuma ya tura musu da naira biliyan 1 cash aka wato ainihin domin a nemi guraren da za a faɗaɗa waɗannan makabartu. To wannan aiki ne na al'umma kuma aiki ne na addini da ya yi. Muna ƙoƙarin muna yaba masa kuma muna masa addu'a Allah ya saka mai da gidan aljanna, Allah kuma ya ƙara ma rayuwarsa albarka, ya kuma taimake shi a cikin mulkinsa. Ƙa'ida ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu." Wanda duk ya muku abu na alkhairi, ku wato ainihin saka mai, in ba ku da abin da za ku saka masa, ku yi masa addu'a. Wannan yasa ko da kana da ƙiyayya da mutum kuma ka mai adalci a inda ya cancanta a mai adalci. Da haka muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi, Allah kuma ya wato ainihin tsare masa mulkinsa da kujerarsa. Allahu subhanahu wa ta'ala ya sa wannan abin da ya amfane shi a duniyarsa kuma ya amfane shi a wato ainihin lahirarsa. Har yanzu, Malam Rashid, kafin mu shiga karatu, akwai abubuwa guda biyu da suke da alaƙa da wannan sati. Har yau in mun koma jihar Kano, akwai wani shehin malami, shugaban ƙungiyar Ƙadiriya na ƙasa, wanda ake ce mai Bakwarari, wani babban shehun ɗariƙar Ƙadiriya ne. Shi wannan shehin malami, lokacin da aka yi ƙadiyyar Malam Lawan Triumph, babu wani malami da ya kai shi zaƙalƙalewa da shigewa gaba wajen ya ga sai an wulaƙanta Sheikh Lawal Shu'aibu Triumph. Hatta a zaman da aka yi na kwamitin shura, yana cikin wanda ya kawo hatsaniya a zaman, kuma bayan an gama zaman ya fito watsi da zaman da suka yi. Bayan nan ma daga baya da ya fahimci wai kamar gwamnatin Kano ba za ta yi adalci ba, ya kuma komawa daga baya kuma ya kai ƙarar Malam Lawan ɗin, ya kai ƙarar gwamnan jihar, ya kai ƙarar kwamitin shuran da DSS da kowa, har da kwamishinan 'yan sanda, ya yi ƙarar kowa a kotu. To cikin taimakon Allah da yake wato ainihin shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai gashi tsakanin shekaran jiya zuwa yau, zuwa jiya zuwa yau, wato ainihin hukumar filaye ta jihar Kano tana tuhumarsa, shi wannan shehin malami, da wato ainihin handama da babakere akan filayen gwamnati da kuma filayen al'umma. An kama shi da rigingimu na filaye, wanda zai sayar ma da wannan ya karɓi kuɗinsa, kuma ya sayar ma da wancan ya karɓi kuɗinsa, ya kuma sayar ma da wancan, sai ya sayar wa da mutum uku fili ɗaya. Wannan da rahoton jami'in gwamnati. Yanzu haka dai maganar da ake yi, jami'an gwamnati sun tasa ƙeye shi zuwa prison. Bayan an yi zaman kotu, an tura shi wato ainihin prison. Abin da ya sa muka kawo wannan kisar da wannan labari, ya kamata mu ji tsoron Allah. Wato mutum da sai ka samu Ya danne laifinsa amma yana hango na wani. Yanzu inda malami daga cikin malaman ahalus sunna aka samu da irin wannan laifin, to da yanzu ba wannan maganar ake ba a cikin ƙasar nan. Amma sai gashi babban malami wanda hatta haɗin kan nan da suke nema da masussuka yana cikin 'yan gaba-gaba, don shi har sai da masussukan ya ɗauke shi har coci, sai gashi an same shi da handama da babakere na filayen al'umma har ma da filayen gwamnati, kuma gwamnati ta ɗau lokaci tana neman shi yana zullewa. To abin da muke cewa a nan, kaga kwanan nan ni ban ma yi magana ba, a baya aka samu wani a garin Malam Rashid, wani shi ma shehun ɗariƙa, shi kuma ɓangaren Tijjaniya, shi kuma ana zargin akwai sa hannun shi akan juyin mulkin da aka yi. Shi ma an tura mai wasu kuɗaɗe da niyyar wai a yi addu'a ko a yi roƙon Allah ko a yi tsafi ko a yi sihiri ko wani abu makamancin wannan, tunda dai riwayar ta riga ta bambanta. Shi ma dai har yau yana nan a tsare. To yanzu ya kake tunani da Sheikh Sale Khalifa yake ko Sani Khalifa da shi wannan makwarari, ya kake tunanin inda malaman ahlus sunna ne aka samu ake tuhumar su da wannan aikin? Wallahi ina gaya maka, da yanzu waɗannan mutanen ba wannan maganar ake ba, da yanzu sun cika midiya da surutu da aibatawa. To shi yasa kullum zaka samu ahlus sunna Allah ne yake shigar musu fada, ko muna godiya. Shi yasa Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda, wai Allah bai ishi bawansa ba, Allah ya ishe mu. Kullum za ka ga Allah ke shigar mana fada. Ka duba ka gani, Allah ya ji kan Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, bai bar duniya ba sai da ya faɗi cewa ya ƙaura gwamnan Bauchi ya kai shi gidan yari akan aƙida, akan tauhidi. Ya ce shi ma in Allah da sai ya je gidan yari kuma akan dukiyar al'umma, akan ta'addanci. Gashi tun bai gama gwamna ba yanzu ana tuhumar Ƙauran Bauchi da ta'addanci, ana tuhumar shi da ɗaure ma 'yan ta'adda gindi, ana tuhumar sa da tura ma 'yan ta'adda kuɗi. Tuhumomin ma har sun yi yawa, har ta kai shi kan shi yana ganin duk da yana da amenity a matsayin shi na gwamna, amma duk da haka yana ganin fa akwai barazana a tare da shi, hankalin shi ya tashi. Kuma wallahi bai ma ga komai ba har sai ma ya gama gwamna. Kuma wannan gidan yarin da Dr. Idris ya ce sai ya je, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ko mai tsaye bari isa kwatanci ko ma tsaye, wallahi sai ka tai, wallahi sai ka tai. Na rantse da girman Allah sai ya tai. Lokaci kawai muke jira, amma da izinin Allah yadda kasa aka sanya wa Dr. Idris Abdulaziz wanted, ana neman sa wanted, mai laifi, a lokacin da kai ka san bai yi laifi ba, bai yi maka laifi ba, bai wa kowa laifi ba, bal ma akan daidai yake, amma kuka ɓata mai suna, kuka kara shi karantarwa, kuka hana shi da'awa. Na rantse da Allah sai mun gani, sai mun gani da idanunmu da yardar Allah ana neman ƙaura wanted a Najeriya insha Allah. Kuma yadda dakta ya tafi gidan yari, wallahi sai ka tafi yari, sai ka tafi gidan yari da izinin Allah. Kuma wallahi ba maka addu'ar ma Allah ya kawo sauƙin wannan rigimar. Roƙon Allah muke, Allah ya ƙara mata ƙarfi, Allah ya ƙara mata ƙamari. Muna roƙon Allah ya nuna mana cewa gashi ana neman ka wanted, kuma gashi an tasa ƙeyarka an tafi da kai gidan yari. Tun yanzu Allah ya wato ainihin wanke mana baƙin cikin da ka fara dasa mana a zuciyarmu, wanda dama mu tun daga rasuwar dakta Allah ya sa ya fara ya wanke mana. Abin da ya rage kaɗan ne waɗannan yan bid'a ma ina ciki haƙoƙin da yake bibiyar su, gashi nan suna tawa mutane sharri, ana ta tura gidan yari. Shi yasa gaba ta ƙarshe, akwai wani filin na bidiyo da ya faru a satin nan. An samu wani yaro daga cikin shi ma wato ainihin mabiya haƙiƙa ko faira waɗanda suke mabiya ɗariƙar Tijjani shi, amma ya fi zagin mahaifiyar akan mahaifin. To da sai suke cewa wato ainihin wai ɗan izala ne suka turo shi, tunda a cikin bayanin yana faɗin cewa an zalunce shi da sunan ɗariƙa, an ɗauke shi an tafi da shi garin can na Shehu Kaulaha. Duk da zan kunna bidiyon zai yi bayani. To a ciki dai yayi maganganun da yayi. To da farko cewa suke a'a, sharrin yan izala ne, yan izala ne suka turo shi. Amma bari in fara kunna mana zagin mu ji kafin wato ainihin bayanan da jiya a live da yayi a TikTok a shafin Aminu J Town, wanda ya faɗi dalilin fitarsa da aka yi da kuma inda aka ɗauke shi a tafi da shi da kuma dalilin fitar. Bari ku ji kaɗan daga cikin irin zagin da ika yi wa iyayensa. Allah ya kiyaye.
Kware kai, Allah ya sa 'ya'yanka ta ba.
Da kake cewa da haihuwa ta gwara asara ta, ni ma na daɗe da wannan fatan da haihuwa ta gwara a ce ma wallahi tun ina yaro da na mutu duniyar ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bari in faɗa ma saboda Allah ya abin da Allah ya sa ya bani, Allah ya bani ne saboda in ci kutumar ubanta. Duk shegiyar da za ta zo ta shaƙe mijinta ta ce ya ba ta takardarta, ka san shegiya ce, Allah ba zai taɓa ba ta ne sai mun ci kutumar ubanta daidai da abin da ta aikata. Yawwa, kuma shi ma uban za mu zo mu faɗa muku ko shi waye dan gutsun uwar ku tunda haka kuke so. Yawwa, duk wanda ya rufa ma asiri ka rufa min asiri, ni iyaye na ba su rufa min asiri ba. Yawwa, ba su taimake ni ba, shi yasa ni ma ba zan taimake su ba. Yawwa, uban kowa ya ci gutsun uwarsa, duniya ce, ba su da wuta ba su da aljanna, kuma duk abin da nake yi su suka sa nake yi, su suka ja dan me sun yi durin uwarsu. Har gobe faɗa musu nake ku fito min da ba zan taɓa yarda.
Kaji fa ce shegiya tsinanniya, uwar tashi fa yake magana, ita ce shegiya tsinanniya.
If you borrow 100,000 naira.
Ya ce ba zai taɓa yadda ita ta haife shi ba. Bari mu gama mu ƙarasa jinsa.
Ba zan taɓa yarda ke kika haife ni ba. Ba zan taɓa yarda ke kika haife ni ba. Duk uwar da ta san ciwon haihuwa, wallahi Allah ba za ta yi wa ɗan abin da kika yi min ba. Yawwa, kuma duk uban da ya san darajar ɗa, wallahi Malam Bello ba zai mun abin da ya mun ba. Yawwa, za ku ci gutsun uwar ku gaba ɗaya, gaba ɗaya da ku da Ibrahim sun sai kun ci tsinin gindin durin uwar ku, shegu tsinannu munafukai.
To kun dai ji a ƙarshe ya haɗa da su, ya ce da su iyayen da shi shehu ɗin, ya ce duk ya ɗebo ya zuba. Ina fata mun gane. To ya ɗan ba da a bidiyonsa na jiya wanda live ɗin da aka yi, an gayyato ita mahaifiyar tashi ta shigo live ɗin, kuma a ƙarshe dai su Malam Aminu Jitan sun yi ƙoƙari sun daidaita shi, amma ga bayanan da i kaɗan a cikin dalilin wannan zage-zagen da yake.
A nan ne SC da Maryam Inyas ta gani lokacin, wallahi azimu da jikina da kibata da lafiyata, ba yanzu ba da na motsa na kare na lalace, na rantsa da girman Ubangiji. Tana gani na wani lokaci, wallahi azimu kwarjinin farin jini yana sa mutum matsala. Wallahi a can baya nake a zaune, a can baya nake a zaune, amma wallahi tun da muka zauna idan ta a kaina yake. Ashe cinye da take so ta yi mabiya. Sai da aka gama ziyara sai ta tambayi taka lafiya wancan fa, sai ce wannan ai tare muke da shi, da za ka ba mu filin kai Murtaniya ya yi karatu. Sai taka lafiya ya ce ai ba wani abu. A da farko tambaya ta yi a wani gida kake? Sai na sauri na ce mata gidan Imamu Tijjani shi, sai ta ɓata rai. Sai taka lafiya ya sauri ya ce a'a, ba gidan da aka kai shi. Sai ta ce da za ka yi da mun kai shi Murtaniya ya yi karatu. Sai taka lafiya ya amince. Da muka fita sai taka lafiya yake ce mun kaga gidan Imamu Tijjani shi sa wahala ake sha, gwara ka yi tafiyar ka Murtaniya. Ashe ni ban sani ba, gwara ma Senegal so 500,000 da Murtaniya. Haka muka zauna aka yi maulidi aka gama, aka haɗa mun kayana, aka haɗa ni da wata ƴar Shehu Ibrahim mai suna Inde Maryam, wata azababbiyar mata, masifaffiyar mata, aka haɗa ni da ita. Muka je Murtaniya da sunan kowai zan yi karatu da hidima, amma billahi la ilaha illa huwa, da muka je Murtaniya in banda wankin ɗan fan da burejiya da shara da wanki da goge-goge, na rantse da Allah ba abin da nake yi.
To.
Ni da farko lokacin da na je aka tattaro mun kayan wanki jikki guda, barkar sun faɗa ma Aminu zai samu. Da na ga buɗe sai na ga manyan manyan ɗan fa, ka san su da manyan manyan tuwoyuka. Sai na ɗauka wannan sun yi kuskure ne, ka gane, sai na ɗauka wannan sun yi kuskure ne suka haɗo min da waɗannan ɗan fan ɗin. Sai na wanke iya kayan na goge, sai na tattara ɗan fan ɗin sai na mayar da shi. Tsabar rashin kunya a gabana katuwa ta zo tana ɗaɗɗaga mun su, tana cewa masa musa musa sigir musigir.
Wai wannan tana da datti, ka wanke, yana da datti, nace hasbunan wallahi sai da kai na yi wani gumi abin da ban taba gani ba.
To abubuwan jama'a, bidiyon bai da daɗin ji ƙwarai, amma dai wannan shine abin da ya faru da shi wannan matashi. Da kafin ya fito yi wannan bayanin, abin da suke yaɗawa cewa 'yan Izala suka turo shi. To a bidiyon da live da aka yi da shi jiya, sai ya fito yi bayanin yadda ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu Ibrahim ta tafi da shi a matsayin za a sa shi a makaranta, kuma aka mai da shi muridi, aka mai da shi mai hidima. Ƙarshe dai ya faɗi wanki yake, kuma ga irin kayan ma da yake wanke musu. Haka ya je ya lalace, shi da yake mutum mai lafiya mai jiki, ya lalace ya bushe, suka bautar da shi a wannan layi. A bidiyon kafin ka je ƙarshensa ya ce har faɗe sai da suka taɓa yi mai. Ya ce shi bai san mata na wa maza faɗe ba sai da ya je. Ya ce bai taɓa alaƙa da mace ba sai a wannan. Duk dalilin kawo waɗannan, ka san shi yaƙi ɗan zamba ne. Inda irin waɗannan abubuwan inda a cikinmu ne, Allahu subhanahu wa ta'ala ya san irin kaɗai, shi kaɗai ya san irin cin mutuncin da mutanen za su fito su yi. Amma sai ga abin daga gidajensu yake fitowa, daga ɗakunansu. Kuma mun sha faɗa cewa wannan irin abubuwan, kaga wai sayyada ta ƙi ta aure, ya faɗa har tausa yana musu. Kawai mace ta zo ta zauna, namiji ƙato garjeje wai bawa ne ya riƙa mata tausa. In an yi magana a ce wai sayyada ce, a gidan uban wa Allah ya halatta ya miki tausa? To wannan duka yana daga cikin abubuwan da suke da sunan wa iskanci, da sunan wai ibada ko addini, sun bautar da 'ya'yan mutane. Irin wannan bautar duk shi yake faruwa, suna wa maza ana yi wa mata. Kaga shehi wai yana zina da 'ya'yan mutane, wai yana cewa yana sa musu albarka ko yana cire musu gashin munkiri, wai wani gashi ne na munkiri, wai ba mai iya cirewa sai shehu. Ka ji wulakanci, dan iska ne. Ko aka yi yanzu wannan yaron da yake tsine wa mahaifiyarsa, yana tsine wa mahaifinsa. Mu ɗan izalawa ka taɓa ji mutum na irin mahaifiyarsa irin wa? Sai dai shari da ƙage, a ce wani ya ce mahaifiyar shi wai ta fi da ta iya mata. Ba shi da suke shirin su kenan. In ka tambaya a wani gari ne, za a ce maka wani garin ne. In ka je garin sai a ce ba nan ba ne, wani ne. Amma da abin da ke faruwa a tsakaninsu, sun zo sun jefa shi a wannan layi na hakika da ɗariƙa da bala'i, sun shi ya koma yana wankewa matan Shehu, ƴaƴan Shehu, yana wanke musu pan da bireziya. Ya dawo ya fahimci addini, bai da abin tsinewa sai su. Amma alhamdulillahi, a shi dan uwa Aminu J Town da ya ga bidiyon ya yi ƙoƙarin neman lambar sa, kuma ya yi ƙoƙarin a shirya zama da shi a program da aka yi a live jiya. Kuma cikin taimakon Allah an gayyato mahaifiyarsa ta zo program ɗin, sun yi nasarar daidaita rigimar da ke tsakaninsu, tsakanin shi yaron da mahaifiya. Har a program ɗin sun sa ya bata haƙuri, ya kuma nemi gafarar ta, kuma ta yafe masa. Yana shaye-shaye, ya tabbatar da cewa duk a can ya koya. Ya ce bai taɓa shan wani abu sai da ya je can. Sun lalata shi, mutum mai lafiya malam, nagartaccen mutum, amma sun lalata tarbiyyarsa, sun lalata nagartarsa. Wannan shine abin da suke yi. Kuma duka kalli 'ya'yan jama'a da suka bautar da su a ƙasar nan da sunan haƙiƙa, da sunan ɗariƙa. Ga yaro nan ka gaba Allah ya ce shi Allah shehu ya ɗauke masa. Kai da kake san da ganin wahala yake. Sun da 'ya'yan mutane suna fatan nan, mun ga bidiyon wasu yara suna kabbara kabbara, sai su ce Allahu, maimakon Allahu akbar sai su ce Shehu akbar. Haka suke faɗin sunayen shehu. Sunan shehu zai kira in zai kabbara harama, sunan shehu yaro zai kira in zai yi ruku'i, sunan shehu yaro zai kira in zai yi sujada, sunan shehu zai kira a ruku'i, a sujada. Sun allantar da shehunan nan, sun allantar da shehunai. Na gaya muku mun je karatu, ga wannan yaron Awwal, gashi nan garin su muka je ni karatu. Mai anguwar garin mun gama karatu ya ce a wannan ne mai sunan local government ɗin Kiru local government. Mai anguwar ya karɓi speaker ya ce, don Allah malam ku yi mana wa'azi, yaran mu ga sunan ba sa sallah, in ɗaya ya fito sai ya ce da ɗaya Allah. Ba haka aka yi ba? Sai yaro ya faɗi gaban ɗan uwansa ya ce mai Allah. Ba sa sallah, ba sa azumi, ba su komi, su wai aljanna an riga an ba su.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙare rayuwarsa, ya ƙare shekarunsa na manzanci, shekara 23 yana ibada, yana bautar Allah. Kai ka zauna da ranka da lafiyarka ka ce an ɗauke maka sallah, kuma suna kallo shehunan nan ana wannan shegantakar a wannan ƙasar, aw ana wannan iya yin, sun ja baki sun yi shiru. In bi irin waɗannan badakalolin da ake samu, ka samu ana tuhumar shehun ɗariƙa da badakalar filaye, da badakalar filin gwamnati da filin al'umma, ko kuwa ya karɓi kuɗin tsibbi ko kaza. Wannan fa zahiri ne, amma wanda suke wa Ahlus sunna sharri ne da ƙage. Allah ya shigar mu Ahlus sunna faɗa. Muna roƙon Allah ya shirar da masu shirewa, Allah ya datar da mu. Malam Rashid, ina za mu tashi? 20 kuma? Yawwa, za mu tashi shafi na